Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, masu kallon mu da bin mu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wanda ya karanta tarihin musulunci zai ga abubuwa masu ban mamaki, masu kuma ban sha'awa. Wanda bai karanta tarihin musulunci ba, bai kuma zauna da wanda suka karanta tarihin musulunci ba, to zai jima yana da ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa, kuma ina da tambayoyi masu yawa wanda watakila ba zai samu amsar su ba, domin bai je inda zai samu amsar wannan tambayoyin ba. Yanzu da za mu ɗan yi wani abin da za mu iya kiransa da gwaji ko muƙarana tsakanin addinin musulunci da wasu addinan wanda ba shi ba. Tun daga lokacin da addinin musulunci ya zo har izuwa wannan lokacin da muke ciki, babu wani abu da za ka gani musulunci ya ɗora wa mace ya sa ta ta yi wanda za ka ga wannan abin bai dace da yanayinta ba. Amma a zamanin da ake ganin akwai wayewa a ci gaba, akwai abubuwan da ake ɗora wa mata kuma ake ganin kamar ma haƙƙinsu ne a ba su damar su yi wannan abin, sai ka ga bai dace da ɗabi'ar mata ba. Yanzu babu yadda za a yi a ce an samu wata gaba ko an samu wani guri wanda za a iya nunawa a tarihin musulunci ko kuma a cikin dokoki da tsare-tsare wanda addinin musulunci ya zo da shi, wanda za a samu wani guri wanda za a ce ya ƙarfafa mace ta je ta yi aikin ƙarfi. Ka ce mace za ta iya ɗaukan kwanan siminti a kanta kamar yadda namiji zai iya yi, ko kuma a ce ba za ta samu damar da rayuwarta za ta yi inganci ba sai ta zama 'yar dambe. Yadda namiji zai dunkule hannu ya daki wani, shi ma a dake shi, haka ita ma za ta zama 'yar dambe, ta dunkule hannunta da daki wani, wani ya dake ta, ko kuma ta zama 'yar kokawa wacce za a kada ita ta kayar, ko kuma ka ce ba za ta samu rayuwa mai kyau ba sai ta zama wata ƙwararriyar 'yar gudu. Yadda maza suke yin gudun fanfalaki da ake cewa, ita ma a ce sai ta yi irin wannan sana'ar ta gudu sannan za ta samu rayuwa mai inganci. So sai mu ga a cikin addinin musulunci akwai abubuwa da yawa wanda ya ba wa mata dama ko kuma ya jawo hankalinsu zuwa gare shi domin su yi mutuncinsu ya zamanto ya tsaru, ƙimarsu ta zamanto ta tsaru, an kuma kula da ita. Yanzu a karantarwa ta addinin musulunci, tun daga lokacin da aka haifi ya mace, akwai wanda Allah ya ɗora kula da ita. Mahaifinta shine Allah ya ɗora wa duk abin da zai yi wanda zai tsare mata mutuncinta, ya tsare mata ƙimarta. Musulunci ya wajabta masa, kuma idan bai yi ba Allah zai tambaye shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan idan mace ba ma ya bace, ba kai ka haife ta ba, watakila uba kuka hada da ita ko uwa, a ce ba uban ba uwar, to a matsayinka na ɗan uwanta ko da ƙaninta ne, to kai ne fa za ka ci gaba da kulawa da ita. Za ka yi mata duk abin da mahaifinku zai yi ko kuma abin da za ka yi wa ‘yarka ta cikinka idan Allah ya baka ‘ya. Kamar yadda mace zai iya yiwuwa akwai wani yanayi da take kaiwa na shekaru, ta tsufa. A karantarwa ta addini babu inda aka ce mutum ya ɗauki babarsa ya je ya kai ta gidan ajiye tsofaffi marasa galihu, bayan ga ɗanta ina raye ko ga ‘yarta tana raye ko kuma ga yayinta ko ƙannanta ko kuma ‘yan uwanta na jini. Ka idan ma babu ‘yan uwa na jini, babu ‘ya'ya, babu jikoki, to cewa aka yi al'ummar musulmi su ne za su kula da ita, su ɗauki ɗawainiyarta. Idan kuma ta aure ce, daman tana gidan mijinta, dukkanin abin da iyayenta za su yi mata lokacin da ta bar gidan iyayenta za ta koma gidan mijinta ne. Shi yasa za mu ga addinin musulunci sai ya shar'anta auratayya, kuma ya zama sunna ce daga cikin sunnonin annabawa ga baki ɗayansu, kamar yadda Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya gaya mana: walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Ubangiji ta'ala ice haƙiƙa mun aiko da Manzanni tun gabanin zuwanka. Sannan waɗannan manzannin mun sanya musu da matan da suka aura, watan suna da mata na aure, sannan kuma suna da zuriya, sun yi aure sun hayayyafa. Kenan ba zai iya yiwuwa ka iya gwada wata fahimta ta wasu mutane a wannan zamanin da suke ganin mace ya kamata kawai a batta ta zauna zaman kanta, wanda har akan ba wa karuwanci ma suna wanda ake ganin suna ne kamar mai daɗi. Maimakon a ce karuwa sai a ce mace mai zaman kanta, wanda kuma ana ganin ana ba su ma wata kariya da wata kulawa ta musamman saboda suna da 'yanci. Za ta iya zuwa ta je ta kama ɗaki ita kaɗai, ba miji, ba ɗa, ba jika, ba wa, ba ƙani, ba uba, ba uwa. Ta zauna ita kaɗai zaman kanta, ta gayyato wanda take so ko wanda yake so i gayyace ta. To amma a karantarwa ta addinin musulunci aka ce wannan abin ba shi da tsafta, kuma ba a girmama mace ba, ba a mutunta ta ba in aka yi mata haka. Idan yarinya ce karama bata isa aure ba, ko ta isa auren Allah bai kawo miji ba, aka ce iyaye su riƙe ta kuma su kula da ita, su yi mata duk abin da ya kamata su yi mata. In ba su yi ba, Allah zai tambaye su akan wannan. Idan kuma ta yi aure ne ta fito, ita ma ba ci aka yi ta je ta yi zaman kanta ba, ci aka yi ta dawo ƙarƙashin kulawar 'yan uwanta wanda su ne za su taimaka mata duk abin da take buƙata na rayuwa za su yi mata. Idan ko mata aure ce, daman can tana gidan mijinta. Za ka ga in muka ɗauko annabawa tun daga kan annabi Adam alaihi salam, za mu ga bayan an halicce shi aka halitta masa matarsa. Saboda na farko shi ya zamanto ya samu wacce za ta ɗebe masa kewa, sannan ita ma ta samu wanda zai ɗebe mata kewa. Haka nan in ka ɗauko annabi Nuh alaihi salam, wanda shine farkon manzanni, shi ma ya yi aure kuma sannan ina da zurriyarsa. Ga annabi Ibrahim alaihi salam, wanda matarsa kamar yadda tarihi ya nuna, ga Hajar, ga Sara, duk suna daga cikin matan annabi Ibrahim alaihi salam. Ga kuma 'ya'yan da Allah ya fitar ta hanyar annabi Ibrahim, wanda ta wannan hanyar ne aka samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka ɗauko annabi Lut, shi ma yadda Allah yake bayanin tarihinsa da abubuwan da suka faru da shi da al'ummarsa, za ka ga an kawo maganar matarsa, wadda abin da ya faru kamar yadda Alkur'ani ya ba da labari da ita matar tasa, saboda ta saki hanyar da ba ita ce hanyar da shi mijin nata a matsayinsa na annabi yake kai ba. In ka ɗau annabi Yaqub alaihi salam, wanda ta hanyarsa Allah ya fitar da annabi Yusuf alaihi salam. In ka ɗauko annabi Musa alaihi salam, shi ma sanda yi aure kuma ya zauna tare da matar tasa, da dai abin da Alkur'ani ya faɗa na haɗuwarsa da shi da annabi Shu'aib alaihi salam. In ka ɗauko annabi Dawud, shi ma za ga haka ne. In ka ɗauko annabi Sulaiman, za ka ga haka ne. In ka ɗauko annabi Zakariya, annabi Ismail, har ka gangaro zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan annabawa ga baki ɗaya, ayoyi na Alkur'ani duk sun yi ishara zuwa ga cewar annabawa ne wanda suke masu iyali kuma suna da 'ya'yansu waɗanda Allah ya azurta su da su ta hanyar auratayya. Haka na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu ga abin da zai nuna mana cewar cikan namiji ya zamanto ina da matarsa ta aure, ba ina da ƙawa ba, ba kuma ina da aminiya ko kuma abokiyar tarayya ba ta hanyar aure ba. Watan ƙimar da martabar shine i zamanto kana da abokiyar tarayya, abokiyar zama, amma ta hanyar auratayya. Akwai hadithin Anas wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wasu mutane su uku sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi tambaya game da yadda annabi yake yin ibada. Da aka yi musu bayani sai suka ga to ai a matsayinsa na annabi, ai ibadar tunda shi annabi ne ya kamata ta haka. In koma ba ta haka ba, to shi ya kai matsayin da ba sai ya wahalar da kansa ba. Amma su kam za su ɗauki wani matsayi wanda suke ganin sai sun fice ma annaba wajen bin Allah. Ɗaya daga cikinsu ya ce to shi kam da kaya wannan zuwa tambayar da i, baccin dare ya ƙare, zai dinga kwana ne ina yin ƙiyamun laili saboda Allah. Ɗaya kuma ice shi kam daga wannan zuwa Gidan Annabi da iya tambaya aka gaya masa yadda Annabi yake ibada, shi kam ya daina cin abincin rana, zai yi azumi ne kullum rayuwarsa har ya koma ga Allah. Shi kuma na uku ya ce shi kuma abin da zai yi, ba zai yi aure ba, saboda ya san aure akwai ɗawainiya, ya san akwai abubuwa wanda za su iya tasowa mutum a matsayinsa na ma'auraci. Lokacin da suka bar gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka yi masa bayanin cewar ga wasu mutane sun zo sun yi tambaya, ga abin da aka gaya musu, ga abin da suka ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ne mutanen da kuka faɗi kaza da kaza? Sai ce, to na rantse muku da Allah, dukkaninku na fi ku tsoron Allah, na fi ku taƙawa, amma ina yin azumi, wani lokacin kuma ina shan ruwa, kuma ina yin ƙiyamun laili, wani lokacin ina yin bacci, sannan kuma ina yin aure. Duk wanda ya kyamaci sunnata, to babu ni babu shi. Wannan lafazin da izo a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, famar raghiba an sunnati falaysa minni. Sunna a nan gurin ana nufin hanyar da Annabi yake bi, watan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma tafarkin manzon Allah shine abin da ake cewa da shi alhanifiyatu samha, shine wannan addini na musulunci wanda yake mai sauƙi, mai tsari, mai daɗin bi, mai kyan gani, mai ban sha'awa. Shine addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai. Wannan kuma ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yakan yi azumi ya sha ruwa domin ya samu ƙwarin jikinsa, yakan yi ƙiyamun laili domin ya samu kusanci da Ubangiji, sannan kuma yakan yi bacci domin ya bawa kansa haƙƙinsa, sannan ya bawa iyalinsa nasu haƙƙin, sannan kuma yana yin aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure. To kai da ba annabi ba, ba ma sahabi ba, ba ma tabi'i ba, baka cikin atba'ut tabi'ina, ba a san ma ina kake ba, to kai kuma in ka ƙi yin aure, a wani matsayi za a sanya ka? Sai dai mutum ba shi da lafiya ko ina da wata lalura. Ashe kenan tunda har annabin musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi magana cewar shi ma gashi yana da aure, kuma aikace an gani, an ga yadda gidan manzon Allah sallallahu alaihi yake, an ga yadda mu'amalarsa yake, an ga yadda ya kula da iyalinsa. To ashe kenan mace ta zauna tare da miji ko tare da iyayenta ko tare da 'yan uwanta ya fi mata kima da ta je ta zauna da wani wanda ba shi da wata alaka da ita ta kusa ko ta nesa. Wannan duka zai nuna mana cewar addinin musulunci addini ne wanda ya kula da mata, kuma sannan ya tsare musu haƙoƙinsu, kuma a gurare da dama ma ya kwaɗaitar akan cewar a je a yi aure ɗin nan, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Yace muna matasa ba mu da ko sisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo gurinmu ya ce da mu, ya ku taron matasa, wanda duk ya sami iko ya je ya yi aure, domin aure shine abin da ya kamata yi. Wanda ba zai iya yin aure ba to ije ya yi azumi, domin shine zai rage masa kaifi na sha'awa. Kun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni matasa su je su yi aure. Wannan zai nuna mana saboda ba a son a bar mata su kaɗai, ya kamata ya zamanto an samu wanda mata za su jingina da su domin su taimaka musu a rayuwarsu. Kamar yadda za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga abin da ake cewa da shi tabattuli, shine mutum ya zauna shi kaɗai. Kamar yadda aka hana namiji ya zauna shi kaɗai in ba da wata lalura ba, haka na ita ma mace an hana ta ta zauna ita kaɗai idan ba akwai wani yanayi ba ko akwai wata lalura. Wannan dai da sauransu abubuwa da yawa suna nan wanda za su nuna mana irin karramawa da irin girmamawa da addinin musulunci wa mata, ta inda ya ce a kula da su, a tsare musu mutuncinsu. Ko da wani abu ake yi, idan aka ga mata sun zo, to a kula da nasu haƙƙin da rauninsu, a taimake su, a fara gabatar da su kafin maza. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka, ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.